وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 151 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 152. Kuma mun somo magana ne akan abin da ake kira alwasayil ashir, wato wasiyoyi guda 10 waɗanda waɗannan ayoyi guda uku suka kunsa. A jiya mun karanta wasiya guda biyar. Wasiya ta farko, Allah tushriku bihi shay'a, ma'ana kada ku haɗa Allah da wani. Mun yi magana akan shirka da rabe-rabanta, wanda muka ce shirka ita ce mafi girman laifi da ɗan adam zai yi a ban ƙasa. Sannan kuma wasiya ta biyu, wa bil walidaini ihsana, kyautata ma mahaifa da yi musu da'a da jin tausayin su da jin kansu. Sannan kuma wasiya ta uku, wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe ƴaƴanku saboda jin tsoron talauci. Sannan kuma wasiya ta huɗu, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kada ku kusanci alfasha wadda take ta bayyane ko wadda take ta ɓoye. Sannan wasiya ta biyar, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wato kada ku kashe rai wadda Ubangiji ta'ala ya haramta kisanta illa bil haqqi, sai fa in ta hanyar gaske ne, ta hanyar gaskiya. Mun yi bayanin hanyoyi na gaskiya waɗanda a sanadiyar su aka iya kashe rai kuma ya zanto ba a yi laifi ba. Za mu tashi kan wasiya ta shida. Mai Allah ta'ala ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Ubangiji ta'ala bai ce kada ku ci dukiyar maraya ba, sai ce kada ku kusance ta, domin akai matuka wajen nesantar da mu dangane da dukiyar maraya, kada mu keta alfarmarta. Kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da hanyar da take ita ce mafi kyawun hanya. Ya zanto cewa harkar kasuwanci kai a cikin dukiyarsa, ka ɗauki daidai wahalarka a cikin dukiyarsa. Wannan hanya ce mai kyau ga mutumin da ya gudanar da dukiyar maraya, aka samu riba, kuma ya zanto mutumin nan talaka ne, sai ya ɗauki daidai wahalarsa. Abin da ya ɗauka ɗin nan, ko da shi ne ya bayar da dukiyarsa aka gudanar da ita, haka zai bayar a matsayin lada ga wanda ya gudanar da ita. Irin wannan abin ya ɗauka ba tare da ya nuna son rai ba, to wannan ita ce hanya mafi kyau. An gane ko? Babu laifi idan mutum ya ɗauki dukiyar maraya ta wannan hanya. Amma idan ya kasance ka gudanar da dukiyar maraya, kana da wadata ta yadda ba lallai ba ne sai ka ɗauki ladan aikin da kai masa, wannan mafi kyau ya kamata ka kawar da kai, ya kamata ka yi masa aikin nan a matsayin sadaka, a matsayin kyauta. Kana buƙatar ladan Ubangiji, ba sai ka ɗauki ladan wahalan da wato ainihin kai masa ba. Wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, kamar yadda aya ta nuna a cikin suratul Nisa. Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, har ya zuwa lokacin da maraya zai kai ashuddahu, halin girmansa. Lafazin al-ashuddu, halin girma, waɗansu malamai suka ce shekaru 25 shine al-ashuddu, waɗansu malamai suka ce shekaru 30, waɗansu malamai suka ce shekaru 40. Waɗansu malamai suka ce lafazin al-ashuddu ba a masa ƙidaya da shekaru, sharɗa guda biyu yake buƙata. Sharaɗi na farko, ya kai balaga.
Sharaɗi na biyu, ya samu kamalar hankali. Dukkan mutumin da ya samu waɗannan al'amura guda biyu, to za a iya cewa balaga a shuddahu kenan. Waɗannan sharuɗa guda biyu su Imam Malik ya kafa hujja da su ga mutum ya zama al-ashud, balaga ashuddahu. Hujjarsa a nan gurin faɗin Allah ta'ala, wa butalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ubangiji ta'ala ce wabtalul yatama, ku jarrabi marayu, ku jarrabi hankalinsu, ku jarrabi hangen nesansu, ku jarrabi tunaninsu, hatta idza balagun nikaha, har ya zuwa lokacin da za su isa aure, shine shekarun balaga, sun kai shekarun sun fara mafarki. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo kun hango natsuwa tattare da su, shiriya tattare da su, sanin ya kamata tattare da su, kaga ababe guda biyu, sun kai shekarun balaga ga kuma natsuwa, shiriya da hankali tattare da su, to shikenan fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ku ba su dukiyarsu, sai ku ba su dukiyarsu. Daga yanzu riƙon amana ya riga ya sauka daga hannunku, sai ku ba su dukiyarsu. Idan kun ba su dukiyarsu ko za ku ba su dukiyarsu, dole ne ku kafa shaida, ku kirawo shaidu masu hankali. Lokacin da na karɓi dukiyar wani a matsayin riko bayan an raba gado, na karɓe ta ne dama akwai shaidawa ne dukiyar kaza ce, kuma ina gudanar masa da kasuwanci kaza ce, yanzu kuma ya balaga ya yi hankali, gashi zan bashi dukiyarsa kaza ce, na taɓa kashe masa kaza da kaza da kaza, kaza ya ƙaru ko kaza ya ragu, na biya masa kuɗin makaranta kaza, ko na yi masa hidima kaza, na yi masa kaza kyauta ko kaza sadaka ko kaza cikin kuɗinsa, ga dukiyarsa kaza. To shi kuma sai ce na karɓa. Bayan ya karɓi wannan, yanzu sai a sake yarjejeniya ta mutum da mutum, amma ci gaba da riƙe mun dukiyata kana kasuwanci, yanzu kuma muna yi ne a matsayin kamfani ni da kai, ni ina da hannun jari, kai kana da hannun jari, yanzu ba rikon dukiyar maraya ba ce, yanzu kamfani ne kuma ni da kai. Tunda ya halatta in kawo kuɗi, Malam Bashir ya kawo kuɗi, ko Malam Ahmad ya kawo kuɗi, ko Malam Sa'id ya kawo kuɗi, mai kasuwanci mutum da mutum, ba maraya da maraya ba, ba maraya da mutum ba. Ya halatta ko bai halatta ba? Yanzu an gama riko na maraya, yanzu kuma za mu yi magana tsakanin mutum da mutum. Yanzu sai mu yi magana kuma akan yarjejeniya. A to tunda zan gudanar da dukiyar ka yanzu, to shikenan, idan an samu riba nawa zan ɗauka cikin 100, nawa zaka ɗauka cikin 100, uwar kuɗin kaza ce, idan an samu riba kaza zaka ɗauka ko kaza zan ɗauka. Sai ai wannan yarjejeniyar kuma wannan ya halatta kuma ku yi wannan harkar a tsakankaninku. A taƙaice dai ya'yan uwa musulmi, dukiyar maraya wajibi ne a tsare ta. Dukiyar maraya kar a ci, kar a wulakantar da ita, kar a zalunce shi. Shine ma'anar wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Riwaya ta tabbata daga Ata ibn Sa'ib, daga Sa'id ibn Jubair, daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, da kuma faɗin Allah ta'ala, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Sahabbai da suke da marayu a hannunsu, kowa sai ya je ya ware dukiyarsa daga dukiyar maraya. Da kuwa suna haɗe da juna, ga dukiyarka ga dukiyar maraya suna haɗe. Idan ka sai masa kayan abinci sai ka haɗa da kayan abincin gidanka, sai a rinka ci tare. Lokacin da za a ɗebi abincin da za a dafa na maraya, a ɗebi na daidai gidanka, na marayan za a ɗebi daidai cin abincin mutum ɗaya, na daidai gidanka za a auno, sai a haɗa sai a dafa a tukunya ɗaya. Sai suka ji wannan ayar, innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira wa la taqrabu malal yatim. Sai suka firgita, suka ce ah, yan hada a tukunya ɗaya, ai kila zan ci wani abu cikin kasan shi, shi ma zai ci wani abu cikin kasona, in na ci wani abu cikin kasan shi na ci wuta. To a ware, daga yau tukunya ba za ta hada mu ba, sai dai a ware a masa girkinsa daban. Idan an girka masa abincinsa, in bai cinye ba a ajiye sauran zuwa anjima. Ba za a bai wani ba ragowar maraya, ko almajiri ba za a baiwa ba, domin idan ya ci inna ma ya kulu fi butunihim nara ta hau kansa. Haka suka fahimta. Sai a ajiye, idan ya yi sanyi a ɗumama masa, in anjima ya ci. Wane mutum, har sai ya zanto abinci ya lalace, maraya bai cinye kayansa ba. Sai aka samu kai cikin kunci.
Daga baya sai Allah ya saukar da aya cikin suratul Baqara, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Ubangiji ya ce suna tambayar ka dangane da marayu, ka ce da su islahul lahum khair, lalle kula da abin da yake maslaha, gyara game da dukiyar maraya shi yafi alkhairi sama da ayi barna. Wa in tukhalituhum, in za ku hada dukiyar ku da tasu to wannan shi yafi. Fa ikhwanukum, ai yan uwanku ne cikin addini. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Ubangiji ya san masu barnan cikin ku da masu gyara. Ya san wanda idan aka ce a hada sun san cewa sa'i ɗaya ne zai ishi waɗannan marayu, amma sai suka kan fito shinkafa kwano guda. Sun san cewa rabin sa'i zai isa marayu, sai suka kawo sa'i guda. Allah ya san waɗanda suke maɓarnata a cikin, sun san kuma wanda za su auno daidai abin da shine na marayan su haɗa da nasu dan a dafa a tukunya ɗaya. Sun auno na daidai bukatan gidansu a cikin dukiyarsu, sun auno na daidai bukatan maraya a cikin dukiyarsa, sai suka haɗa wuri guda. Wannan babu laifi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san masu gyara, ya san mabarnata. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama da sai ya wahalshe ku, ma'ana da sai ya ce dole a raba, a rinka yin tukunya biyu a gidan, tukunyar masu gida daban, tukunyar marayu daban. Da Allah akwai wahala ko babu? To sai Allah bai ce ku wannan wahalar ba, sai ce a hada gaba ɗaya, sai dai a kintaci daidai. Da haka lalle dukiyar maraya a bar kula ce, ya kamata a kiyaye ta. Wannan ita ce wasiya ta shidda. Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Ta bakwai, wa awful kayla wal mizana bil qist. Awful kayla, ku cika kwanan au shine alkayl, wal mizana, sannan kuma ku tsayar da sikeli lokacin da kuke awo ta hanyar nauyi, bil qist, ta hanyar adalci. Idan za ku aunar wa mutane ku cika kwanan. Idan kun yi yarjejeniya a kasuwa ko gwamnati ta kayyade ta ce mudu iri kaza ne za a rinka aunawa a kasuwa, to ya kamata wannan mudun kowane ma'auni ya zanto shi zai rinka amfani da shi wajen sayar da gero, dawa, shinkafa, masara, alkama, gyada, wake da sauransu. Kowanne ya zanto girman shi ɗaya, kuma lalle ne ya zanto an cika shi. Shine ma'anar aufu, ku cika alkaila, kwanan au. Kuma lallai ne gwamnati ta sanya 'yan duba gari da za su rinka bin kasuwanni suna leƙen asirin ma'auna, an cika ko ba a cika ba. A duba a gani wane ne yake cikawa, waye ya cika. Wanda bai cika ba a kama shi, a yi masa terere a gidan talabijin da rediyo, a faɗe shi, wani ɗan gari kaza, ɗan unguwa kaza baya cika mudu, don haka an yi masa horo iri kaza. Ai dole kasuwanni ba za a rinka yin magudi ba. Wal mizana, wanda kuwa kayan da yake sayarwa ta hanyar sikeli ne, nauyi yake lura da shi, kilo yake awo da shi, rabin kilo ko kilo ɗaya ko menene, shi ma lalle ne kar a yi magudi game da sikeli ɗin. Ya zanto an sa masa mai yana aiki daidai wa daida. Idan an sannan ya nauyin ya kasance lallai zai ba da abin da aka tsora daidai wa daida, ta yadda ba a cuci mai saye ba, shi ko mai sayarwa bai kwari kansa ba, bai zurma ciki ba. A nan gurin auful kaila, ku cika alkaila wato mudun awo, wal mizana abin nufi wa aqimul mizana, dan shi al mizana ba ifa'insa ake ba, iqamatuhu ake, wa aqimul wazna bil qist kenan, wala tukhsirul mizan. Amma sai aka kawo kalmar aufu duk ta wadace su a nan gurin. Sai dai idan ka ce auful kaila wajen almizan sai ka kaddara aqimul mizana. Ina fatan kun fahimta. Li'annahu la yufa wa inna ma yuqamu. Wa auful kaila wal mizana bil qist. Kamar matambayi yayi tambaya ya ce, ya Ubangiji, to yaya za a yi wajen cika mudu? Kila mutum zai iya yin kuskure ba da niyya ba wajen tsayar da sikeli, kila mutum zai iya yin kuskure ba da niyya ba. Babu yanda za a ce wane ya zo ya sai gero kwano 5 na auna masa, wane ya zo ya sai gero kwano 5 na auna masa, wane kwano 5 na auna masa.
Idan an je an bi keke da keke a ishe yawan su ɗaya, wani bai fi wani ba, ba zai yiwu ba. Dole kila na wane ya fi na wane da ƙwaya 5 ko da ƙwaya 10 ko da ƙwaya 20. Bayan da za a yi wannan, kila wani ya tambaya idan aka samu wannan fifikon yaya za a yi, na yi laifi? Sai Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗorawa rai sai abin da za ta iya. Wato cika sikelin a iya iyawarka, cika mudu ɗin a iya iyawarka, a ma'aunin idanka a iya iyawarka. Abin da ya fita ƙarƙashin ikonka Allah baya kama ka da shi, amma abin da yake cikin ikonka to Allah zai kama ka da shi ranar tashin kiyama. To wannan shine abu na bakwai wanda dole a kula da shi lokacin da aka zo ma'auna. Mutane ba sa iya yin wannan su da kansu sai gwamnati ta sa su, ko gwamnatin jiha ko karamar hukuma ko ta tarayya, ko gwamnatin siyasa ko gwamnatin rawani, ko hakimai da alkalai da lawani da sarakuna da dagatai da masu unguwanni su shiga su yi ruwa da tsaki a ciki, ko kuma ciyamomi na local government da gwamnonin jihohi da kwamishinoni na ma'aikatar da abin ya shafa su shiga su yi ruwa a ciki. Amma wallahi ba yanda za a yi wai ma'auna su kare haƙƙin talakawa cikin wannan, ba zai yiwu ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin ginshiƙin rayuwa idan ana so rayuwa ta tafi daidai. Yana daga cikin ginshiƙin rayuwa. Babu yanda za a yi rayuwa ta tafi daidai idan an ƙyale ma'auna suna abin da suka ga dama a kasuwa. Kowa ya cika ransa babu baka, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi haka kuma a zauna lafiya. A ganin idan mutane, 'yan kasuwar mu suke yi odar shinkafa daga waje, a sauke ta a bakin teku a Lagos, manyan motoci su ɗauko ta su kawo ta arewa, a kawo Maiduguri kawai a kawo Kano. Babu yanda za a yi daga kawo shinkafar nan Kano ko Kaduna ko Maiduguri ko Sokoto, daga kawo ta kai tsaye a wuce da ita kasuwa a sayar da ita, ba zai yiwu ba. Domin lokacin da aka kawo ta a waje an rubuta a jikin katon buhu kilo 50 ne a cikin kowane buhu, to su kuma ba za su sayar da ita a haka ba, sai sun je sun juye kowane buhu a cikin suto ɗinsu. Suna da ƙananan buhu wanda ba su kai kilo 50 ba, sun sayo ta akan kilo 50, sai su juya ƙananan buhu masu kilo 40 ko kilo 45, amma a rubuce kilo 50. Idan sun sayo tirela 10 ko tirela 15 ko 20, idan suka sake canjawa, in da buhu 300 ne zai koma buhu 350, in da buhu 500 ne zai koma buhu 600, kuma su sayar da shi akan farashin yadda yake ba tare da an rage farashin ba. Gwamnatin tarayya tana kallo, gwamnatocin jihohi suna kallo, saboda 'yan kasuwan da za su yi wannan, idan gwamna zai je zaɓe zai zo ya yi kamfen, ya kirawo mutane, ya zo ce yana launching, yana son zai sake koma zaɓe, sai wannan ya kawo miliyan 5, wannan ya kawo miliyan 10 daga cikin kuɗin talakawancin da ya cuta ne. Saboda haka lokacin da ya kawo shinkafa ya zazzage ya sake ɗorawa, lokacin da ya kawo siminti ya zazzage ya sake ɗorawa, gishiri ya zazzage ya sake ɗorawa, fulawa ya zazzage ya sake ɗorawa, ba gwamnatin da za ta yi masa magana. Kashi mu raba ake yi tsakanin gwamnoni galibi da 'yan kasuwa. Talaka shi ke shan wahala, shi ke shiga cikin halin wayoni yasu, shi ke shiga cikin halin kakanikayi. To a nan gurin dole ne gwamnoni su tabbatar wannan amana ce da Allah ya tsora a kansu, kuma zai tambaye su akai ranar tashi kiyama. Dan Allah idan suka sayo waɗannan buhuhuna a yadda suka sayo su, suka sayar da su a yadda suke, ba su rage komai ba, za su ci riba ko ba za su ci ba? Amma suna son riba ta zama kazamar riba, ba riba mai tsafta ba, mummunar riba, ba riba wadda take da kwalliya da tsafta ba, ribar da sai sun tsotse ta daga cikin jinin bil'adama, sai sun wahalar da mu, sun tagayyarar da mutane su ci ta. Irin wannan riba suke buƙata, ba riba ta Allah da Annabi ba. Sannan kuma gwamnati duk ta zura musu ido, gwamnatin tarayya ta zura musu ido, gwamnatin jiha ta zura musu ido, su yi abin da suka ga dama. In kaga cewa an kama mutum, an ce ana kama yan fasakori, an yi kaza, an yi kaza, hukumar kwastam ta hana mutane sakat, wannan ƙananan yan kasuwa kenan, masu jari miliyan 1, miliyan 2, miliyan 1.5, miliyan 5. Manya-manyan yan kasuwa masu jarin miliyan 100, miliyan 200, miliyan 500, waye ya sai taɓa kayan su? Ba wanda ya sai taɓa kayan su. To ya za a zauna lafiya? Ya za a zauna cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗin rayuwa ana cikin wannan matsatsi, ana cikin wannan bala'i? Duk wannan wani abu ne da ya kamata a yi nazarinsa. Sannan kuma su 'yan ƙananan 'yan kasuwa na ƙasa wanda suke mu da su, Idan kaka ta yi, idan suka je ƙauyuka, idan suka sayo gero, suka sayo masara, za su sayo su a wajen ƙauyawa buhu a cike, kowane buhu kwano 40. A kori kura guda zai sayo, ko rabin a kori kura, ba fa wani kuɗi gare shi da yawa ba. Ko a kori kura guda, ko a kori kura biyu, idan ya zo shi ma sai ya juye a sto ɗin shi. Idan ya juye buhu 40, kowane buhu kwano 40, sai ya canja buhuhuna da waɗansu buhuhuna daban na roba, an tsoma su cikin ruwan zafi, sun tsomare, sun tsuke. Kaga kun fashe da dariya, kun san abin gaskiya ne, ba ƙarya nake musu ba. Wa shahida shahidun min aliya. In buhu zai ci kwano 40 kafin a tsoma shi ruwan zafi, sai yanzu bayan an tsoma shi cikin ruwan zafi sai ci kwano 35. To baya ga haka, idan sai su zo su ma su juye a cikin shagon su, tunda su ba katon su gare su ba, a cikin shagon su sai su juye akan katon tamfol din su ko katuwar shimfiɗar su. Idan suka juye waɗannan wake ko gero ko masara, sai su yi ta ɗebo ƙasa bokiti bokiti suna juyewa a cikin wannan masara. Totuwa totuwa ta masara su kwankwatse ta, su kwankwatse ta, su zuba a cikin masarar nan. Ledoji, murfin Coca Cola, gwangwanin rob su jefa a ciki. Wallahi tallahi, tsumma a shagon teloli su jefa a ciki, su joya, su joya da ƙasar duk su haɗa, sai su zo sai su cika buhunan. Inda ya sai buhu 50, yanzu sai ya koma buhu 55, 57, 60 da sauransu. Wani ma ya kai buhu 70, ba abin da ya dame shi, sai ya zo ya sayarwa ƴan uwansa bayan Allah. Idan ka je ka sai buhu kana tsammanin kwano 40 ne, sai ya ga kwano 33, kwano 32, saboda sauran sai ka sha aiki, ka sha wahala. Duk totuwar masara, kwankwalati, gwangwanin rob, gwangwanin madara, tsumma, leda bag da sauransu. Wai kuma wannan duk ya halatta. Su shugabannin 'yan kasuwar ba wanda yake wa wani magana. Alaysa minkum rajulun rashid? Ba wanda yake wa wani fada. Wai wannan duk ya halatta. Wai wannan duk neman alkhairi ne, duk neman albarka ne. Ina kuke da wannan wasiyar? Wa auful kaila wal mizana bil qisti. Cikin ku duk kowa da azumi a bakinsa. Yanzu bayan sallar la'asar ne, lokaci mai tsada, kowa da Qur'ani a gabansa ya buɗe. Wa zai iya rantsewa cewa wannan abin da ake yi lalle adalci ne? Ba wanda ya sai rantsa cewa adalci ne. Kowa zai iya rantsewa cewa zalunci ake yi. To ya za a yi rayuwar mu ta yi kyau muna azzalumai, sama azzalumai, kasa azzalumai, shikenan sai rayuwa ta yi kyau. La yasluhu an-nasu fawda la sarata lahum wala sarata idza juhaluhum sadu. Babu yanda za a yi mutane su ingantu haka kawai suna tarwatse ba su da shugabanci. Babu ko ingantaccen shugabanci idan jahilai suka yi kane kane akan karagar shugabanci. Dole sai waɗanda suke sun san wani abu na addini, sun san wani abu na ilimin rayuwa, suna da wani ɓangare na tsoron Allah tattare da su, sun kama ragamar mulkin al'umma. Lokacin da suka riƙe mulkin al'umma, abin da suke kallo tsayawar da za su yi a gaban Allah ya yi musu tambaya shi da su, ba abin da za su sauka da shi ba, ba abin da za su mallaka ba, ba menene a akawun ɗinsu na gida ko na waje ba. Tambayar da za su ansa a gaban Allah ita ce abin da suke tunani, da wannan suke kwantawa barci, da wannan suke tashi. To sai an samu irin wannan shugabannin waɗanda za su rinka bin kasuwa da kansu, su je kasuwar ƙauye, su je kasuwar birni, su rinka bi su to da ake ɓoye kayan abinci, su tsaya su fasa, su kirawo kwamishinan 'yan sanda, su kirawo daraktan SS, a kawo 'yan sanda, a kawo 'yan mobile, a fasa, a yi layi, a sayarwa da talakawa a kan farashi, ba karyar masa za a yi ba, farashin da zai ci riba. Duk abin da ya saya ₦50 a sayar ₦70, ba ya ci riba ₦20 ba, a cike kuɗinsa a bashi, ko ma a kai banki a bashi kala, a ce Allah sa maka albarka, za mu maka addu'a a masallacin Juma'a, shikenan. Dan Allah an zalunce shi an yi masa haka, wallahi tallahi an taimake shi a duniya, an taimake shi a lahira. An taimake shi a duniya, an taimake shi a lahira, an taimaki talakawa, an taimaki bayan Allah. Amma yanzu masifar da ake ciki, fashi da makami, sace-sace, kowa barawo, kowa azzalumi, wannan hali da muke ciki ba fa Allah zai kawo mala'iku ba ne su gyara, mu ne za mu gyara mu bil adama. Ba mu muka muke raye ba a duniya. A Afirka kadai ƙasashe nawa ne dan me muka zama daban? A duniya kadai ƙasashe nawa ne dan me muka zama daban? Dan me sauran suke tafiya a tsari, mu ba mu da tsari?
Dan mai daidai da waya ta GSM mutumin Nijar sai ya buga ta cikin kwanciyar rai, kai ɗan Najeriya ba haka buga ta cikin kwanciyar rai. Dan mai mutumin Nijar hasken wutar lantarki ya samu cikin kwanciyar rai, kai ɗan Najeriya baka samu cikin kwanciyar rai. Ga boda, bodar ko wajen kilomita 100 kilomita 1500 bodar da ke tsakaninka da Nijar. Da ka shiga baya da matsala ta ruwan famfo, in an ce akwai famfo idan ka buɗa za ga akwai, kai kuma a ce akwai famfo ka buɗa babu. In an ce akwai lantarki in ka kunna akwai, kai a ce akwai lantarki ka kunna babu. In an ce akwai telefon idan ka daga zaka ji akwai, kai kuma a ce akwai telefon kuma ka daga kuma babu telefon. Can mutum, can mutum, can bakin fata, nan bakin fata, can da zane, nan ma da zane. To kaga sai an canza kenan. Najeriya ta ninka Nijar kuɗi sau nawa? A yau idan aka kaɗawa Nijar ƙararrawa aka ce ayi gwanjo, kila Nijar Najeriya ce za ta fara sayan ta. Kila ma mutum ɗaya ya sayi ta gaba ɗaya. To shikenan kuna jira a kawo mala'iku su canji? Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, wannan ku ta shafa. Ubangiji ta'ala ce wa awful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha. Wasiya ta gaba, wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana fa'dilu to ku yi adalci, walau kana za qurba, ko wanda za ku faɗi magana ɗin a kansa ma'abucin kusanci ne. A nan gurin idan za ku yi magana, maganan nan a ɓangaren wa'azi ne, maganan nan a ɓangaren hukunci ne a kotu a matsayinka na alkali, maganan nan a matsayinka na mai ba da shaida ne, maganan nan a matsayinka na mai ba da labari ne. Duk lokacin da za ku yi magana ku yi adalci. Wannan wasiya ce da Ubangiji ta'ala ya yi ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ko namiji, kowane ɗaya daga cikin mu ana buƙatar yayi maganan adalci. Lokacin da zan faɗi magana da ta shafi wani ɗan uwana, in faɗi magana ta adalci. Kada san shi da ƴan uwantakar da ke tsakanin mu ta yi tasiri in ɓoye laifinsa bayan yana da laifi. Kada ƙin wani ya yi tasiri in jingina masa laifin da baya da shi. Wannan kuskure ne. Ƙiyayya ko soyayya kar ta yi tasiri cikin hukuncin da zan ɗauka in ni alƙali ne a kotu. Ƙiyayya ko soyayya kada su yi tasiri kan shaidar da zan bayar idan an kira ni ba da shaida a kotu. Ƙiyayya ko soyayya, kusanci ko nesanci, kada ya yi tasiri a cikin maganar da zan faɗa game da kai, cikin ba da labari, cikin bayanin da zan yi game da kai. Shine wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidani wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala ya hore mu da yin adalci game da masoyi, ya hore mu da yin adalci game da makiyi. Wanda muke daidai da shi mai masa adalci, wanda muke mun sha bamban da shi mai masa adalci. Wannan ba kowa ke iya yin wannan ba, dan galibin mutane soyayya na sa su ɓoye laifin wanda suke so, kiyayya na sa su jingina mutum laifin da bai ji ba bai gani ba, wanda kuma wannan kuskure ne. Wa bi ahadillahi aufu, alƙawalin Allah ko lalle ku cika shi. Alƙawali na cewa za ku bi shi shi kadai, za ku bautata masa shi kadai, ba za ku haɗa shi da abokin bauta ba. Alƙawalin Allah ko dai na za ku bautata masa shi kadai. Alƙawalin Allah ma'ana alƙawalin da Allah ya shar'anta muku na cewa ku cika alƙawallan da kuka yi wa juna. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Lalle wancan abin da aka lissafa a baya abin ne da Allah ke muku wasiki da shi la'allakum tadhakkarun, ko za ku yi tuntuntuni. Sai Allah ya
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Ubangiji ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, lalle wannan shine tafarki na halin kasancewarsa mustaqiman, miƙaƙƙe wanda babu kwana a cikinsa, daidaitacce wanda babu karkata tattare da shi. Fattabi'uhu, ku bi shi, wala tattabi'u subula, kada ku bi waɗansu tafarkai daban, waɗansu hanyoyi daban, fatafarraqa bikum an sabili, sai su rarrabe ku da hanyoyin Ubangiji ta'ala, sai su raba ku da tafarkin Allah. Wannan ita ce wasiya ta 10, bin tafarkin Allah miƙaƙƙe. Sanin ku ne cewa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito cikin sahabbai yayi zane akan turbaya a cikin rairayi, miƙaƙƙen zane. A gefensa kuma sai yayi zane gefen dama da gefen hagu, ƙananan zanuka, ɗaya waɗansu a dama waɗansu a hagu. Wannan miƙaƙƙen zane na tsakiya sai ce wannan shine tafarkin Allah miƙaƙƙe. Waɗannan zane waɗanda suke a gefen dama waɗansu a gefen hagu, sai ce wa hadhihi subul, waɗannan waɗansu hanyoyi daban-daban kenan waɗanda ba na Allah ba. Wa ala kulli sabilin minha shaytanun yaɗu ilai, a kowane hanya daga cikin waɗannan ƙananan hanyoyi akwai wani shaytan da yake kiran mutane zuwa ga wannan hanya. Sannan sai karanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Abinda wannan ke nunawa, hanyar Allah ita ce addinin musulunci, addinin musulunci kuma tafarki ne guda ɗaya. Waɗancan hanyoyi hanyoyi ne waɗanda ba na Allah ba, sai dai kuma sun yi kama da na Allah tunda suna danganta kansu zuwa ga musulunci, sai dai kuma ba na Allah ba ne ba. Sun yi kama da na manzan Allah tunda suna danganta kansu zuwa ga musulunci, tunda manzan Allah da ya zanen sai ya dan fara su jikin wancan babban zanen, suka zamanto waɗansu ƙananan rassa, wani yayi nan wani yayi nan, amma ba su zama a miƙe ba yanda wannan ya zama a miƙe. Kuma ya nuna duk wanda yake kira zuwa ga waɗancan hanyoyi wato shaiɗan ne daga cikin shaiɗanu, sawa'un yana cikin mutane ko yana cikin aljanu, dan akwai shaiɗanun mutane akwai kuma shaiɗanun aljanu. Wa kazalika likulli ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Wato kenan hanyar Allah mai kakkiya ce guda ɗaya. Waɗannan hanyoyi kuma hanyoyi ne daban-daban waɗanda ba na Allah ba, su ne hanyoyi na bid'a. Dai ita bid'a kullum wani abu ne da take ƙoƙarin danganta kanta zuwa da musulunci. Shi yasa ko da Shehu Usman bin Fodiyo lokacin da yi ta'arifin bid'a a cikin littafin Ihya'us Sunnah wa Ikhmadul Bid'a ya ce ihdathu amrin fid dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Farar da wani abu cikin addini yayi kama da ya zama addinin amma ba addinin ba ne. Kirkiro wani abu a cikin addini yayi kama da ya zama addinin amma kuma ba addinin ba ne. Ka san a Hausa an ce kama da wane ba ta wane. Kafin sa Abu Ishaq Shatibi, ɗaya daga cikin gaggan malamai a mazhabar Malikiya, da ya tashi ta'arifin bid'a cewa ya tariqatun fid din mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha al-mubalaghatu fi ta'abbud lillahi ta'ala. Ita abin da ake kira da suna bid'a tariqatun fid dini, wata hanya ce a cikin addini, mukhtara'a wadda aka kago. Wannan sai ya nuna maka bambanci tsakanin kago wata hanya a cikin rayuwa, wannan ba a kiranta da suna bid'a abin zargi, amma kago wata hanya a cikin addini shi ke zama bid'a abin zargi. Tariqatun fid dini mukhtara'a, kago hanya a cikin rayuwa, jirgin sama, kyamara, mic din da ke gabana, amplifier, speakers, dukkan wannan hanyoyi ne da aka kago a cikin rayuwa. Kwamfuta hanyoyi ne da aka kago a cikin rayuwa, rediyo da talabijin da telefon, dukkan waɗannan hanyoyi ne da aka kago da suke da alaka da rayuwa, ba su da alaka da addini. To wannan ba a magana a kansu. A'a, ka kago hanya cikin addini, ka ce ga wata sallah za ka yi raka'a kaza, sallama kaza, idan ka yi kana da ladan waliyai kaza ko ladan annabawa kaza. To kaga wannan kago hanya cikin addini kenan wadda ba ta da asali, manzon Allah bai san da ita ba. Ka ce ga wani azumi iri kaza in kai kana da ladan kaza, ga wani zikiri iri kaza in kai kana da ladan kaza, ga wani salati iri kaza in kai kana da ladan kaza, irin yadda yan bid'a suke kago salatai su ce ga wani salati ya fi alqur'ani, Ga wani har ma wani ya buga misali cewa wai ai da aka ce ya fi alkur'ani ba ku gane ba ne ba, ai kamar drum ne na ruwa da kwalban turare. Kaga wannan wato wani bugar da hankalin mutane kenan. To kaga wannan kago abin da yake da alaka da addini wato shine abin da yake zama abin zargi. Tariqatun fi dini mukhtara'a tudahi shar'iyya, tudahi shar'iyya bi ma'ana tusbi, wato ta wannan hanyar ta yi kama da shari'a, ta yi kama da addini. Kaga dai daidai da maganar Shehu Usman bin Fodio, tudahi shar'iyya, ta yi kama da hanyar shari'a. Yuqsadu bi suluki alaiha, abin da ake nufi wajen kago wannan hanyar almubalagatu fi ta'abbud lillahi ta'ala, zurfafawa wajen bautata ma Allah. Idan ka tambayi dan bid'a sai ce ba neman lada muke ba, yanzu abu kaza zaka ce babu lada, yanzu salatin annabi babu lada, yanzu hailala, yanzu istighfari babu lada, yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari bid'a ne. Ba wai istighfari ne bid'a ba, yaya kai kai istighfarin? Ba wai salati ne bid'a ba, yaya kai kai salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Kaga a nan gurin rigima take. Ka iya yin istighfari ya zanto ya zama karbabbe, ka iya yin istighfari ya zama ba karbabbe ba, ka iya karatun alqur'ani ya zanto karbabbe, ka iya karatun alqur'ani ya zanto ba karbabbe ba, ka iya hailala ta zanto karbabbiya, ka iya hailala ta zanto ba karbabbiya ba. Yaya Ahlus sunna tambayar da suke maka, yaya kai kai, ba me kai ba, yaya kai. Kaga ko bambanci tsakanin me kai, ba ma tambayar ka me kai, mun san zikiri kai, mun san salati kai, amma yaya kai salatin? Ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ka karanta salatul Ibrahimiyya ko wani daban, ko wani salatun tunajjina, ko wani salatun nariya, ko wani salatul fatih, ko wani mai, wanne kai, wanne ne ya tabbata daga bakin manzon Allah, wanne ne wanda in an bi igiyar tarihi za ta tsinke a hanya ba ta kai ga manzon Allah ba? Shine abin tambaya. Kaga nan Ahlus sunna ba sa inkarin salati, sun fi kowa yin salati. Da na ce annabi Muhammad sai ku ce me? Yanzu wannan sai a ce ba ma san annabi? Yanzu wannan sai ka ce ba sa san annabi da rashin adalci? Da an faɗa sai sun yi salati. To kaga ashe rigimar ba wai inkarin salatin ba, me ka faɗa wajen salatin, ba wai zikirin ba, me ka faɗa wajen zikirin, me ka ce yayin da zaka yi zikirin, me ka faɗa wajen salatin. Mutanen da za ku ba da salati ku ce ga wani salati wanda yake shi gatarin zunubi ne, wai idan kana yi sai kana zunubi, dai idan baka zunubi zai cinye ladanka da kai. Ah, to in daina salatin mana, in daina zunubin. In dai har idan na yi ban yi zunubi ba zai cinye ladana. Ma'ana kaga wannan suna ba mutane ƙwarin gwiwa wajen me aikata zunubi. To da haka dai ya ƴan uwa, wato ita bid'a wani abu ne da ya kama da addini amma ba addini ba ne ba. Kuma ita bid'a tafarki ne wanda ya ci karo da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ita bid'a ita take raba kan mutane, sunna ita take hada kan mutane. Tunda bid'a take, tunda bid'a ta fito, ita ce tarihin rabuwar kan al'ummar musulmi. Amma sunna ita ce asalin haɗuwar. Idan kana son ka gane sunna ita ce asalin haɗin kai, ko ma hadisin Irbad bin Sariya da ke cikin arba'un hadis, kar ka je nesa. Manzon Allah sunna ya karantar dan ita ce asali, sai ya ba da labarin zuwan bid'a kafin ta zo, kuma ya nuna za ta raba kan mutane. Yace da sahabbai fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan. Yana magana da sahabbai cewa cikin ku wanda ya samu dogon kwana zai ga saɓani mai yawa. Sahabbai fa kenan cikin su ya ce wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Sai ya ce me? Fa alaikum bi sunnati. Ashe sunnarsa ita ce maganin me? Sabanin. Wannan sabanin mai yawa shine bid'a. Don wancan sabanin mai yawa in ma baka gane shi ba, to shine kuma hadisin da manzo Allah ya fassara shi, shine hadisin iftirak wanda Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito shi. Hadisin da manzo Allah ke cewa Yahudu sun kasu kashi 71, Kirista sun kasu kashi 72, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa. Al'umma ta za ta kasu kashi 73, wa kullu hafin nari illa wahida. Dukkaninsu za su zama a wuta sai kashi ɗaya kaɗai. Kaga da ya ce sataftariqu daidai da fa innahum man ya'ish minkum Fasayara ikhtilafan kasira. Duka annabi ya faɗa abin zai faru kafin faruwarsa, kuma bayan ya shuɗe abin zai faru, kuma abin zai fara daga lokacin sahabbai. Ba su sahabbai za su farar ba, a'a, waɗansu da za su kirkiro bid'o'i cikin addini, daga nan za su buɗe ƙofar rabuwa cikin al'ummar musulmi, rabuwar da za ta bayu zuwa ga a kashe Sayyidina Usman dan Affan, ta bayu zuwa ga a kashe Sayyidina Umar kansa, ta bayu zuwa ga a kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib. Duk bid'o'i ne suka kawo aka yi wannan, ba sunna ba. To wannan bid'o'i kuma su ne har yanzu suke raba kan al'ummar musulmi. Ba abin da zai warware matsalar mutane illa sun tsaya akan sunnar Manzon Allah. Don abin da kullum nake faɗa al'umma su wanda za su samu hutu mai yawa, idan aka ce wane ce shi yana bin ɗariƙar shehi wane, shi yana bin waliyi wane, shi yana bin waliyi wane, idan ka tambaye shi waye waliyi wane, zai ce shine wane dan wane dan wane dan Fatima dan ko dan Husaini ko dan Hassan dan Aliyu, wane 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 dan wane dan wane dan Fatima dan Husaini dan Fatima dan Hassan dan Fatima dan Husaini dan Fatima, dukkaninsu kowa na so ce shi jikan annabi. Wannan tun da dai sun yadda su jikokin annabi ne, abu ne mai saukin warwarewa. Jikokin annabi ne, eh, jikokin annabi ne. Wali wani jikan annabi ne, eh, jikan annabi ne. Dan Allah, da shi da kakansa wanne yafi falala? Wanne yafi daraja? Wanne yafi matsayi? To shikenan, ni ba zan bi jikan ba, zan bi kakan. Me laifi na? Sannan idan shi jika ya zama nagari, sai na bi kakansa, sai ya fushi? Kaga in mun rabu a nan gurin ba, mun haɗe a can sama, to don me za mu faɗa? Da muka rabu a nan, a nan ƙasa muka rabu a reshe, sai muka haɗe a ina? A can asali, a tushe. To me na rigima? Ni ba zan bi jikan ba, amma zan bi kakan. Shikenan, magana ta riga ta ƙare. To shikenan, kuma na yi laifi kenan? Wallahi tallahi ni dai ba zan bi jikan ba, kakan zan bi. Shikenan, magana ta riga ta ƙare. Kai ma idan ka zo muka haɗu, kaga shikenan, tun da ni da kai duk mun yadda da kakan, in kuma baka yadda da shi ba, to shikenan, sai ka faɗa in ji. Domin idan ka bi dukkan ɗariƙu, wani bai yadda da wani shehin ba, wani shehin bai yadda da wani shehin ba, amma dukkaninsu kuma sun yadda da manzon Allah. To shikenan, kaga abu ne mai sauƙi, mu ƙyale inda saɓani yake, mu koma inda ba mai shine manzon Allah. Kaga an riga an huta kenan. Fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Da haka ya kamata a kiyaye wannan. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan ita ce wasiya ta 10. Sai Allah ya ce mi.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن. Sannan mun baiwa Annabi Musa alaihi salam littafi tamaman, littafin da yake cikakke babu naqasu tattare da shi. Alallazi ahsana, mun bayar da wannan littafi ga wanda yayi ihsani. Wato wannan yabo ne ga Annabi Musa alaihi salam, kasancewarsa mai ihsani sai aka bashi littafi wanda yake cikakke. Ana nufin kamala wadda ta dace da zamaninsa, domin inda an yi muƙarana an ce za a haɗa da Alƙur'ani, to Alƙur'ani shine mafi kamalan littafi. Amma idan aka yi muƙaranan littafin Attaura da waɗansu littattafai a wancan lokacin, to lalle littafin Attaura shine littafi wanda yake kamalallen littafi. An ba shi wannan ne saboda ihsaninsa shi annan Musa. Wato kenan lillazina ahsanu alhusna wa hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan.
Allazi ahsana wa tafsilan li kulli shay, kuma littafin ya shafi bayanin filla filla game da kowane irin abu da Annabi Musa ke buƙata na shari'a a zamanin sa. Ubangiji ta'ala ce da shi, ya Musa inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, wa hudan kuma ya ƙunshi shari'a, wa rahmatan sannan ya ƙunshi rahama, la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, domin mutanansa wato su zanto masu imani da haɗuwa da ubangijinsu. Ma'ana an saukar da wannan littafi ya zanto littafi mai kamala, littafi wanda ya ƙunshi shari'a, littafin da ya ƙunshi rahama, domin mutanen da aka turo wa littafin ta hanyar Annabi Musa su zanto sun yi imani da haɗuwa da Ubangiji. Lafazin summa da ke nan gurin sanin ku ne suna cikin huruful atafi. Malamai suka ce an yi amfani da summa a nan gurin wato litartibil akhbar la litartibil ahdath, saboda summa akan yi amfani tufidul atfa ma'a tarahi. Idan an ce kaza ya faru sai aka ce da kaza, sai aka kawo summa, ana nufin sannan kaza. Ta san bamban da wawun, domin summa tana nufin wanda aka fara ambato shi ya fara faruwa sannan kaza. To idan mun ɗauki wannan a wannan tsarin, faɗin Allah ta'ala kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum zuwa ƙarshe, wala taqrabu mal yatimi zuwa ƙarshe, wa anna hadha sirati mustaqiman zuwa zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, thumma atayna Musa alkitaba. Kila wani sai ya fahimci sai da aka biyo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wancan wasiyoyi guda 10, sannan sai aka biyo Annabi Musa alaihi salam littafin at-taura. Haka ya faru a tarihi? A'a, ai sai da Annabi Musa ya zo shuɗe da zamani mai yawa sannan aka turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe sun madun nan a nan gurin litartibil akhbar ne la litartibil ahdath. Idan an ce tartibil akhbar, jero labari, labarai ne suke guda biyu ko uku a wurinka, sai ka jero su a tsarin da ka ga dama ba tare da yin izina da wanne ya fara faruwa ba. Amma idan an ce tartibul ahdath, ka jero abu gwargwadon zamanin faruwarsu, wanda ya fara faruwa sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Ina fata an faru. Yanzu idan ka ce misali ja'a Musa summa Isa summa Muhammadun alaihi salam, ma'ana a nan gurin ka ba da labarin zuwan su gwargwadon mai faruwar abin. A tarihi Annabi Musa ya fara zuwa, sannan annabi Isa, sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan ya zama mai tartibul ahdath. Amma idan ka ce ja'a Muhammadun alaihi salatu wassalam summa Isa summa Musa, wannan ya zama tartibul akhbar la tartibul ahdath. Ubangiji ce wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ya salam. Wa laqad khalaqnakum, hakika mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan mun suranta ku cikin mahaifa. Wanne ya fara faruwa, surantawa ko halitta? Thumma qulna lil mala'ikati, sannan muka ce da mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam. Kaga wanne ya fara faruwa tsakanin halitta ku da faɗawa mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam? Faɗa mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam. Kaga sai aka kawo tartibul akhbar kenan ba tartibul ahdath ba. A taƙaice dai sun ma'ataina Musa alkitaba tamaman ala allazi ahsana wa tafsilan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun wa la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u. Wa hadha, wannan kitabun littafi, anzalnahu mun saukar da shi, mubarakun yana mai cike da albarka, fattabi'uhu ku bi shi, wato alqur'ani kenan. Wattaqu la'allakum turhamun, wattaqu ku tsoraci Ubangiji, la'allakum turhamun, dan ku zanto cikin waɗanda za a ji kansu. Idan ba ku manta ba, lokacin da muke cikin ayar wa ma qadarullaha haqqa qadarihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba allazi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kaseera. Mun faɗo ta fa'ida shine kawo maƙwabtaka tsakanin Annabi Musa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da cewa a tarihi annabi Isa na sake su. Kawo maƙwabtaka tsakanin at-taura da alqur'ani, tare da cewa Linjila tana tsakiyar su. Wato saboda alqur'ani yana yin tarayya da at-taura wajen waɗansu hukunce hukunce sama da Linjila, shi yasa idan aka kawo alqur'ani sai a kawo wato ainihin at-taura, ko idan aka kawo at-taura sai a kawo maganar qur'ani, tare da cewa Linjila ta fi dab da shi, amma saboda tarayyar su akan waɗansu hukunce-hukunce. Mun faɗi wannan tare da ayoyin da suka yi kama da wannan a lokacin da muka karanta wancan aya, ba sai na maimaita yanzu ba. Allah ya ce mu.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Ubangiji ta'ala ce an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifataini min qablina, ma'ana mun saukar da wannan littafi mai albarka a kanku, kuma muka ce ku bi shi, ku tsoraci Ubangiji subhanahu wa ta'ala. An taqulu, gudun kada ku ce inna ma unzila alkitabu, yawa abin da ya hana mu yi imani saboda an riga an saukar da littafi ne ala ta'ifataini, akan tawaga guda biyu, min qablina, da suka shuɗe kafin mu, su ne Yahudu da kuma Nasara. An saukar da Attaura kan Yahudawa, an saukar da Linjila kan Kirista, wato Nasara. Gudun kar ku ce haka sai muka kawo Alqur'ani, yanzu ba ku da sauran ta cewa. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, mu kuma mun kasance dangane da abin da aka saukar musu laghafilin, gafalallu, ba mu san abin da littafin sai kunsa ba. Dan haka kar a kama mu da laifi, gudun kar ku ce haka, to yanzu an saukar da Alqur'ani, ba ku da ta cewa. Aw taqulu, ko kuma ku zo kuna cewa law anna unzila alaina alkitabu, inda mu aka ce an saukar wa littafi, lakunna ahda minhum, yo ai da mun fi su shiriya. Da ba a saukar da Alqur'ani kan Larabawa ba, da haka za su ce, da sun ce yo da mu aka saukar wa littafi da mun fi su shiriya. Sai Ubangiji ta Allah ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, yo ai hujja ta riga ta zo muku daga wajen ubangijinku, wa hudan wa rahma, da kuma shiriya tare da rahama. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa naha, wane ne mafi zalunci a ban kasa sama da wanda ya karyata ayoyin Ubangiji ya kawar da kai ga barin ayoyin? Sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al azab, da sannu za mu yi sakayya ga waɗanda suke kawar da kai ga ayoyin Ubangiji munin azaba, bima kanu yasdifun, saboda kawar da kai da suke yi yayin da aka ce Allah ya ce sai su kibi, a ce manzon Allah ya ce sai su kibi, za mu musu sakayya da mafi munin azaba. Ma'ana dai saukar da Alkur'ani ya yanke hanzarinsu, amma da har rantsuwa suka riƙa yi cewa in an turo manzo za mu bi, in an saukar da littafi sai mun fi Yahudu shiriya, sai mun fi Kirista shiriya. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahada min ihda al-umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makra sayyi wa la yahiqu al-makru sayyi illa bi ahlihi fahal yanzuruna illa sunnata al-awwalin falan tajid li sunnati llahi tabdila wa lan tajida li sunnati llahi tahwila. Allah ta
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Ubangiji ce hal yanzuruna, shin akwai abin da suke jira ne? Ma'ana babu abin da suke zaman jira illa an ta'tiyahumul mala'ika, face mala'iku su zo musu. Maganar mala'iku su zo musu, waɗansu malamai suka ce ranar tashin kiyama, domin ranar tashin kiyama ne mala'iku za su zo wa mutane. Yau mutashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi zulalin min al ghamami wal mala'ika wa qudiya al amr wa ila Allahi turja'u al umur. Waɗansu malaman tafsirin suka ce abin da ake nufi hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, ana nufin ranar mutuwarsu, ranar da mala'iku za su zo dan karɓar rai. Kowane ɗan adam zaman jiran da yake kenan, musulmi ko bayahude ko kirista, wanda yake da'a ko wanda yake fasiki, mai mulki ko wanda ake mulka, basarake ko bawan sarki, kowa zaman jira yake. Mala'ika zai zo ba tare da ya ba da notice ba dan ya zare rai a jikin mutum. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, ai ba abin da suke zaman jira sai ranar da mala'iku za su zo musu, aw ya'ti rabbuka, ko ranar da Ubangiji zai zo musu. Abin da ake nufi ranar zuwan Ubangiji, ranar tashin kiyama kenan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Zuwan Allah da aka ce Allah zai zo ranar tashin kiyama, mutum dole ya yarda da cewa Allah zai zo, amma a wace kaifiya, yaya Allah zai zo, wannan shi ya baiwa kansa sani. Ire-iren waɗannan ayoyi malamai na salaf suna cewa amirruha kama ja'at bila kai, ku gudanar da su a yadda suka zo, kada ku tambaya yaya zai zo, shi ya baiwa kansa sanin yaya zai zo subhanahu wa ta'ala. Aw ya'ti ba'du ayati rabbik, ko ranan da wani sashi na ayoyin Ubangiji zai zo. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranan da wani sashi na ayoyin Ubangiji ko ya zo, la yanfa'u nafsan imanuha, imanin rai ba zai mata amfani ba, lam takun amanan min qablu, ran da bata kasance ta yi imani ba a da, aw kasabat fi imaniha khaira, ko bata yi tsawurwurin aikin alkhairi ba a da kafin zuwan wannan aya daga cikin ayoyin Allah. Abin nufi wata aya za ta zo cikin ayoyin Ubangiji, wannan ayar idan ta zo, duk ran da bata yi imani ba sai a rannan imaninta ba zai mata amfani ba. Duk ran da ko tana da imani ba ta yi aikin kirki ba sai daga rannan za ta fara aikinta ba zai mata amfani ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ranan da ake nufi da ranan da wani sashi na ayar Ubangiji zai zo ita ce ranan da rana za ta hudo ta yamma. Fa iza tala'ati shamsu min maghribiha, idan rana ta hudo ta yamma, fara'aha nas, mutane suka ganta, amanu ajma'una, gaba ɗaya sai su yi imani. To a wannan rana duk wanda bai imani ba sai a rannan imaninsa ba zai masa amfani ba. A hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa salasun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Abu guda uku idan suka bayyana, imani ba zai wa rai amfani ba matuƙar ba ta yi imani ba sai a rannan. Abu na farko, tulu'u shamsu min magharibiha, rana ta hudo ta yamma. Abu na biyu, khuruju Dajjal, dujal ya fito. Abu na uku, dabbatul ardi, ranan da wata dabba za ta fito cikin ƙasa. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Waɗannan ayoyi guda uku a rannan duk wata rai da bata yi imani ba sai a rannan ba zai mata amfani ba. Wani hadisin daban, riwayar Abu Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yamma akwai wata katuwar ƙofa, fadinta tsawon tafiyar shekara 70. Ubangiji ta'ala ya barta a buɗe don karɓar tuban bayi. Ka tuba, in tuba, mu tuba don Allah ya karɓi tubanmu daga zunubanmu. Tana nan a buɗe, ba za a rufe ta ba sai ranar da rana ta hudo ta cikinta. Idan rana ta hudo ta cikinta, to daga nan za a rufe ta. To daga nan kuma duk wanda bai tuba ba sai a ranar ba za a karɓi tubansa ba. Shine yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Qul intazuru inna muntazirun. Ce da su ku yi zaman jira, ni ma ina zaman jira tare da ku. Sai Allah ce
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Innal ladzina farraqu dinahum, lallai waɗanda suka karkasa addinin su gida-gida, wannan yayi can, wannan ya tafi nan, wannan ya ɗauki wannan matsaya, wa kanu shi'an, suka kasance ƙungiya ƙungiya, kaso daban-daban, lasta minhum fi shay, kai baka cikin su. Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ba su, kai din daban kake da su. Innama amruhum ila Allah, sanadai lamarin su na wajen Ubangiji. Rarrabuwar mutane idan raba aiki ne, wannan sun ɗauki ɓangaren gina makarantu, wannan sun ɗauki ɓangaren kakkafa asibitoci, wannan sun ɗauki ɓangaren da'awa a cikin gari, wannan sun ce mu bari mu tafi ƙauyuka, wannan sun ce mu bari mu karantar da musulmai, wannan sun ce mu bari mu kira maguzawa ko waɗanda ba musulmi ba cikin addinin musulunci. Rarrabuwar ayyuka dan nau'antuwar ayyuka dan ayyukan suna da yawa, wannan babu laifi. Ta yadda wannan ƙungiya ba ta adawa da waccan, waccan ƙungiya ba ta maimaita aikin waccan, waccan ƙungiya tana ƙawance da waccan, wannan babu laifi. Rarrabuwa wadda take abun zargi, rarrabuwa ta faɗa da juna, ta gaba da juna, ta kafirta juna, wannan ita ce abin zargi. Sannan idan kana so ka haɗe kan mutane, ba ka cewa wane ya daina zargin wane, wane ya daina kushe wane, wane ya daina kaza, wane ya daina kaza, kowa ya yi shiru, ba haka ake cewa ba. Abinda ake cewa, kai wane me kake faɗa? Bari mu auna shi akan sikeli Qur'ani da Qur'anin hadisi, inda kai kuskure ka daina, inda kai daidai ci gaba da faɗa. Kai wane me kake yi? Bari mu auna kan sikelin Qur'ani da hadisi, inda kai kuskure daina, inda kai daidai ci gaba. Wannan haka ake. Amma sai a ce jama'a da Allah mu haɗu, mu daina zargin juna, mu daina kushe juna. Wannan kalma in za a faɗa so miliyan ba za a iya gaskata ta ta fuskar aiki. Domin in na ce zan yi sunna, da na so da ban so ba, na yi raddi gare ka kai da kake bida'a. In ka ce za ka yi bida'a, da ka so da baka so ba, da niyya da ba da niyya ba, a raddi kake mun ni da nake sunna. Lokacin da kake Tijjaniya, raddi kake wa mai kadiriya. Lokacin da kake kadiriya, raddi kake wa mai sunna. Lokacin da kake sunna, raddi kake wa duka waɗancan. Wannan ko mun ki ko mun so haka abin yake. Ashe yadda ake marmare matsaloli shine sai a kawo abin da wane yake da abin da su wane suka ce. Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Amma kar mu ce wai ta'alau linata'awan fi mattafaqna fihi wal ya'zur ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi. Ko zo mu yi taimakekeniya da juna akan inda muka yi ittifaki, mu bai wa juna uzuri akan inda muka yi saɓani. A'a, yadda ka'ida take, ta'alau linata'awan fi mattafaqna fihi wal yansah ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi. Ku zo mu yi taimakekeniya da juna akan inda muka yi ittifaki, mu yi wa juna nasiha da kyakkyawan zance, bil hikmati wal mau'izatil hasana wal mujadala billati hiya ahsan, cikin abin da muka yi saɓani. Idan muka yi saɓani, kar mu kafirta juna, kar mu zagi juna, kar mu ci mutuncin juna. Ka baje kolin dalilai, in baje kolin dalilai, ka kawo hujja, in kawo hujja, ka kawo dalili, ka faɗi gaskiya. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. To wannan shine abin da yake wajibi ne. Amma mu ce a kowa ya shiru, ba yadda za a yi in yi shiru, kai ma ba za ka yi shiru ba, shi ma ba zai shiru ba. Wannan ƙarya ne, ba fa wanda zai shiru ba, dole sai kowa ya ce. Amma idan za a ce kar ka zagi, kar in yi zagi. A'a, ka faɗi magana sak, ka faɗi sunna ƙaulan wahida, ka faɗi hadisi, ka faɗi qur'ani. In ma ba a gane ba, ka yi photocopy na littafi ka faɗa a gane, to shikenan. Yanzu dan Allah da ake bayani, jama'a ba sa gane ko ba sa gane ko suna gane? Cikin shekara 10 da ake bayani, mu yi tafsiri a nan gurin, Malam ba aji yi, sauran yan uwa su Malam Ahmad, su Malam Bashir, su Malam Bukar Kyari, su Malam Madu Mustafa, su Malam Ali Mustafa, kowa na yi. Da Allah ana gane ko ba a gane? To amma idan aka yi shiru, ya za a gane? Gaskiya ba za mu yi shiru ba, Allah ya sani ba za mu yi shiru ba. Dai idan aka yi shiru ba za a taɓa ganewa ba. Eh, sai a tafi cikin rububi kenan. Innama amruhum ila Allah, Lalle lamarin su yana wajen Ubangiji. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Ubangiji zai ba su labarin abin da suke aikatawa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya yana da kyakkyawa 10 kwatankwacin sa, sakamako 10 a sakamakon lada, wato a sakamakon mutum ya aiki mai kyau ɗaya. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummuna ɗaya, fala yujza illa mislaha, ba za a sakan ya masa da komai ba sai mummunan nan ɗaya. Wa hum la yuzlamun, ba kuma za a zalunce su ba su bayi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sai Allah ce
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Kul ka ce da su innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, lalle ni Ubangiji na ya shirye ni, ya bayyana mun, ya yi mun gaman katar ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici, dinan qiyaman, shine addini miƙaƙƙe, millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim miƙaƙƙen addini da ya karkace wa dukkan addinan da ba na gaskiya ba. Wa ma kana minal mushrikin, da dai Annabi Ibrahim bai kasance tare da mushrikai ba. Kul kuma ka ce da su inna salati, lalle sallata da nake yi, wa nusuki da yankana, domin an nusuk zance mafi inganci a nan ma'anarsa yanka, wa mahyaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duk suna hannun Allah ubangijin halittu. A nan gurin an haɗa sallah da yanka a aya ɗaya, kamar yadda wajen fasalli li rabbika wanhar aka haɗa sallah da yanka ko soke raƙumi a cikin aya ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan na nuna mahimmancin yanka a cikin addinin musulunci. Nau'ikan yanka na ibada kuwa, ko yanka na layya, ko yanka na hadaya ga wanda ya je aikin haji, ko yanka na ragon suna. Waɗannan su ne nau'ikan yanka na ibada wanda shari'a ta shar'anta. Daga nan sai yanka na halal. Ganin daman ka ne ka yanka dabba a gidanka dan ka ci, amma waɗancan su ne yanka mafiya tsada ta fuskar neman lada a wajen Ubangiji. To yanka dan ibada shi kansa ibada ne, ma'ana neman kusanci ne da Allah, shi yasa aka hada shi da sallah a cikin aya ɗaya. Abin da zan zo, duk abin da zan aiwatar a cikin rayuwa da abin da zan gamu da shi bayan na mutu na sakamako, duk a hannun Allah yake shi kadai. La sharika lahu, ba abokin tarayya tattare da shi. Wa bizalika umirt, da hakan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai a cikin al'ummata, ni ne farkon musulmai. Ba wai na nufin annabi shine farkon halitta ba, a'a, shine farkon musulmi a cikin al'ummarsa. Farkon halitta alƙalami, domin Ubangiji ta'ala kafin ya halicci komai alƙalami ya halitta. Ƙarin bayani zai zo a nan gaba. Qul a ghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay, sai da su shin yanzu wani Allah zan nema a matsayin abin bauta, wa huwa rabbu kulli shay, alhalin Allah shine mahaliccin komai. Wala taksubu kullu nafsin illa alaiha, ba wata rai da za ta yi tsuwurwurin wani abu face akan ta zai koma, ba wata rai da za ta aikata wani abu face sakamakon abin kanta zai fada. Wala tazru wazaratun wuzra ukra, ba wata rai kuma da za ta ɗauki laifi na wata rai. Thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan kuma ya zuwa ga Ubangijinku ne makomarku take. Fayunabbi'ukum, sai ya ba ku labari bima kuntum fihi takhtalifun, Dangane da abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa. Wa huwa allazi
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa huwa allazi ja'alakum khala'if al-ard. Ubangiji ta'ala shine ya sanya ku mamaya a ban kasa. Wane ya gaji wane, su wane su mutu, su wane su maye gurbin su. Inda muke zaunan nan a nan muke tafsirin nan. Shekaru 100 ko 200 ko 300 waɗansu al'umma ne suka rayu sun wuce. Mu ma kila shekaru 100 ko 200 ko 300 masu zuwa waɗansu ne za su zo a nan ba mu ba. Ubangiji ya sanya ku zanto khala'ifal ardi, mamaya a cikin ƙasa. Wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat, ya ɗaukaka darajar wasu sama da ta wasu. Wani ya fi wani daraja, wani ya fi wani kyau, wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi wani sarauta, wani ya fi wani ƙoshin lafiya. Liyabluwakum fi ma atakum, dan Allah ya jarrabe ku cikin duk abin da ya baku. Za ku yi godiya, za ku jure, kaga wanda ya fi ka kyau, ya fi ka ilimi, ya fi ka kuɗi, ya fi ka tawakkawa, ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka wadata. Kai ma kaga wanda ka fi waɗannan al'amurra. Idan kaga wanda ya fi ka sai ka yi tawazu'u, idan kaga wanda ka fi sai ka yi wa Allah godiya. Liyabluwakum fi ma atakum inna rabbaka sari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai gaggawar uquba ne. Wa innahu lagafurur rahim, lalle Ubangiji mai yawan gafara ne sannan mai yawan rahama ne. Ya tabbata cikin hadisi riwayar Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da mummuni ya san abin da ke wurin Allah na azaba da bai yi tsammanin akwai wani mutum ɗaya da zai shiga aljanna ba. Da kafiri ya san abin da ke wurin Allah na faɗin rahama da bai yi tsammanin akwai mutum ɗaya da zai rasa shiga aljanna ba. Ma'ana faɗin rahamar Ubangiji idan mutum ya sani da sai ɗauka kowa a duniya ɗan aljanna ne. Girman azaba idan mutum ya sani da sai ɗauka ba wanda zai tsira, ba wanda zai kai gaci gaba ɗaya. Shine inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu lagafurur rahim. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi yafe mana. A gurguje ya uwa, gobe idan Allah ya kai mu akwai lacca kasaitacciya da za a gabatar a Ramat Polytechnic wadda Malam Madu Mustafa zai gabatar a madadina. Ni kuma zan gabatar da lacca insha Allah da Famon suka gayyata a Islamic Center na Damaturu gobe ƙarfe 10 na safe. Tafsirin mata kuma za mu fara daga jibi idan Allah ya kai mu, jibi Litinin ƙarfe 10 na safe idan Allah ya kai mu. Sannan a gobe ɗalibai na jami'a ta Maiduguri suna gayyatar dukkan 'yan uwa musulmi dangane da sauka ta gasa ta karatun Alkur'ani wadda za a yi, kuma akwai lacca ta addinin musulunci da za a gabatar a wajen da bayanai. Cikin malaman da za su yi bayani akwai Malam Gambo Kyari a gobe a can university idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa.